Barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Za ku yi cewa akalla sojojin Nijar 100 ne suka guda 10 ne suka mutu bayan wani mummunan hari da mayaka masu ikirarin jihadi suka kai a wasu kasuwanni da ke yankin Tera. Bankin Duniya ya ce har yanzu Najeriya bata ɗauko hanya magance matsalar cin hanci da rashawa ba. Za mu je kuma Siriya, inda yanzu haka wasu fusatattu na mayaƙan 'yan tawaye da suka ƙwace mulki a Siriya suka farwa kabarin tsohon shugaban ƙasar Hafiz al-Assad. Akwai ɗauki labaran wasanni da sauransu. Haka yake, sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musuma da jamhuriyar Nijar, inda aka bayyana mutuwar akalla sojoji 10 bayan wani mummunan hari da mayaka masu ikirarin jihadi suka kai wata kasuwa a yankin Tera ranar Talata, wanda ya kuma hallaka fararen hula kusan 50. Ahmed Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan hari na ba sabon baya auku ne a ranar Talata a wani ƙaramin gari na Shatuman da ke kusa da Tera a yammacin jamhuriyar Nijar a wata kasuwar mako-mako. Bisa al'ada dai jami'an tsaron Nijar na gadin wannan kasuwa da ke tara jama'a sosai a duk mako domin kare al'umma da dukiyoyinsu, saboda kasuwanni na daga cikin wurare da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ke harara. To sai da cikin wani yanayi kamar hari ne da aka tsara, gungun mayaka masu ikirarin jihadi waɗanda yawansu ya ninka na sojoji ɗauke da manyan makamai akan babura suka mamaye ƙauyen ba tare da wata wata ba, suka kewaye kasuwar tare da buɗewa sojojin wuta. A cewar majiyoyin tsaro da likitoci, akalla sojoji 90 ne suka mutu, sai kuma fararen hula kusan 50 da harbe-harben ya ritsa da su. Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin wannan hari, amma yankin Tilaberi da ba shi da nisa da Yamai na cikin yanki da ke kan iyakar ƙasashen uku, wato Burkina Faso da Mali, inda ƙungiyar ISIS a yankin Sahara ke da ƙarfi. Hukumomin jamhuriyar Nijar ba su fitar da wata sanarwa kan wannan hari mafi muni da ƙasar ta taɓa gani cikin watanni 6 ba.
A gaida Ahmed Abba. An samu ɗaukewar manyan turakun lantarki a Najeriya, wanda shine karo na 12 da ƙasar ke fuskanta a shekarar nan da muke ciki. Bankin Duniya, kamar yadda aka sha kanin labaran duniya, ya ce har yanzu Najeriya bata ɗauko hanyar magance matsalar cin hanci da rashawa ba, wanda hakan ke zama babbar barazana ga ci gaban tattalin arzikin ƙasar. Kamar Bello Basi Fage, mai sharhi ne kan lamuran yau da na kullum a Najeriya, ya bayyana mana yadda suke kallon kamun liddan ƙasar a yakar cin hanci da rashawa.
A babu shakka wannan bayani na shi Bankin Duniya akan Najeriya ta fuskar yaƙi da cin hanci da rashawa gaskiya ne, duk mai hankali ya san haka. Idan za a yaƙi cin hanci da rashawa, sahihin yaƙi wanda ya dace da hankali da daidai, ana yaƙarsa ne ga baki ɗaya. Ba a bambance ɗan mowa da ɗan bora ko kuma wanda ake ƙauna ko wanda ba a ƙauna. Amma duk wanda ya kalli yanayin yadda ake yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, ai magana ce kawai ta in baka da uwa a gindin murhu. Amma in dai kana da uwa a gindin murhu, duk irin ta'annatin da zaka yi a ƙasar nan, hukumar EFCC ko binciken ka ma ba za ta yi ba, ballanta dama a kama ka da laifi a gurfanar da kai a kotu. Tinubu shi yasa zaki ga ƙasashen duniya waɗanda suke rarraba bayanan sirri na harkar da ya shafi cin hanci da rashawa, idan aka zo kan Najeriya, tun a zamanin tsohuwar gwamnati na Buhari ba a rabawa da Najeriya, saboda an san sun ci zarafin yaƙi da cin hanci da rashawa, sun wulaƙanta kalmar ma ta yaƙa cin hanci da rashawa, saboda su a karan kansu da gwamnatin Buhari da gwamnatin Tinubu sun fi kowa sanin cewa ba sa yaƙar cin hanci da rashawa ta kowace irin fuska. Ba ma sai Bankin Duniya ya faɗa ba.
Zababben shugaban ƙasar Ghana John Mahama ya yi Allah wadai da yadda wasu matasa suka kai hare-hare da lalata kayayyakin gwamnati, don haka ya kira da a gaggauta ɗaukar mataki kan waɗanda ke da hannu a wannan lamari. Muhammad ya kuma buƙaci matasan da su guji nuna ɓacin rai ta hanyar tashin hankali, yana mai jaddada buƙatar mayar da hankali wajen sake gina ƙasar ta Ghana. Ga dai fasarar kaɗan daga cikin kalaman nasa.
I've received reports of attacks on state offices and installations. While it's unclear who is behind these attacks, I condemn them in no uncertain terms.
Na samu rahoton harin da aka kai ofisoshi da ma'aikatun gwamnati. Duk da yake ba a san ko su waye suke da hannu a wannan lamari ba, ina mai Allah wadai da hakan.
These acts must cease immediately. As I said during my post-declaration speech, I urge the youth not to vent their frustration in criminal enterprise.
Dole ne a kawo ƙarshen hakan. Kamar yadda na faɗa a lokacin da nake gabatar da jawabi, ina kira ga matasa da kada su nuna ɓacin ransu ta hanyar aikata laifuka.
Instead, they must channel their anger and frustration into the positive enterprise of resetting and rebuilding our beloved nation.
A maimakon haka, su mai da hankali wajen sake gina al'ummarmu da ƙasarmu. Ina kira ga ɗaukacin al'ummar ƙasar nan da su kwantar da hankalinsu, mu guji ayyukan da za su cutar da ƙasarmu da kuma dimokuraɗiyyarmu.
I urge all our citizens to remain calm and avoid actions that could harm our institutions and our democracy.
Mun yi gwagwarmaya sosai don kawo sauyi, kuma yanzu ne lokacin da za mu nuna ƙudurinmu na sake gina Ghana da muke so ta hanyar haɗin kai da fahimtar juna.
We have fought hard for change, and now is the time to demonstrate our commitment to rebuilding the Ghana we want through unity and understanding.
Ina kira ga shugaban ƙasa da jami'an tsaro da su tashi tsaye wajen ganin an gaggauta bin doka da oda.
I call on the President and the security agencies to act decisively to curb the ongoing acts of lawlessness immediately.
Fasarar kalaman zababben shugaban ƙasar Ghana John Mahama.
Sashen Hausa na Radio Faransa International ake saurare. Wani sabon rahoton Hukumar Lafiya ta Duniya ya bayyana cewa kimanin mutane miliyan 11 ne suka kamu da cutar zazzaɓin cizon sauro a shekarar 2023 fiye da na shekarar 2022. Kiyasin ya nuna kimanin mutane miliyan 263 ne suka kamu a faɗin duniya kuma suke fama da ita. Nasir Sani, gare ka.
Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa an samu mutuwar mutum 500,000, wadda ya daidai da adadin da aka samu a shekarar 2022. Darakta janar na hukumar ta WHO, Dr. Tedros Ghebreyesus, ya ce bai kamata a ce ana samun mace-mace a sanadin cutar ta malaria ba, inda an ɗauki mataki da ya dace, amma sai samun yadda take illa ga mutane musamman a nahiyar Afirka, kuma akan mata masu juna biyu da ƙananan yara. WHO ta ce an samu nasarar kawar da tasirinta tsakanin shekarar 2000 zuwa shekarar 2025 kafin a samu koma baya, musamman a lokacin annobar cutar COVID-19. An dai samu wasu sabbin dabaru wajen kawar da cutar cizon sauran, wadda ya hada da allurar rigakafi har kashi biyu da kuma rarraba gidan sauro, amma sai iftila'in sauyin yanayi da rikice-rikice da rabuwa da matsugunai da kuma ƙarancin kuɗin samar da magungunan feshi suka kasance babban ƙalubale wajen tunkarar matsalar. Hukumar ta kara da cewa a shekarar 2023 an samar da dala biliyan 4 da za a yi amfani da su wajen yakar cutar ta malaria maimakon dala biliyan 8.3 da ake da buƙata, abin da ya haifar da koma baya kenan akan ayyukan da ta sanya a gaba, amma dai tana ci gaba da fafutukar ganin cewa an cimma nasara.
A gaishe ka, Nasir Sani. Dan adawar ƙasar Cote d'Ivoire Charles Blé Goudé, wanda shari'ar ƙasar ta wanke shi daga laifukan cin zarafin bil'adama, ya buƙaci shugaban ƙasar Alassane Dramane Ouattara a jiya Laraba a Abidjan da yi masa afuwa domin ya samu damar bayyana a zaɓen shugaban ƙasar na watan Oktoban shekarar 2025. Charles Blé Goudé da babban murya ya yi kira ga shugaban ƙasar da ya sanya hannu a dokar afuwa domin a shafe laifukan da aka aikata, musamman ma a lokacin rikicin zaɓe tsakanin shekarun 2010 zuwa 2011. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International a jiya Laraba ta buƙaci ƙasar Mozambique da ta kawo ƙarshen murƙushe masu zanga-zanga da kuma zubar da jini. A wani rahoto da ƙungiyar ta fitar, tana mai cewa mutane kimanin 110 ne aka kashe a zanga-zangar da ta barke a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a watan Oktoba. Rikicin ya barke ne a ƙasar tun ranar 9 ga watan Oktoba, wanda jam'iyyar Frelimo mai mulki ta sanar da lashe zaɓen, amma jam'iyyar adawa suka yi fatali da sakamakon wannan zaɓe. Wasu fusatattun mayaƙan 'yan tawayen da suka ƙwace mulki a Siriya sun farwa kabarin tsohon shugaban ƙasar Hafiz al-Assad da mahaifin korarren shugaban ƙasar Bashar al-Assad tare da ƙone shi. Matakin da ke zuwa a daidai lokacin da hada-hada ke ci gaba da dawowa a wasu sassa na ƙasar wadda ta yi fama da yaƙi tsawon shekaru. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Wasu fayafayen bidiyo da ke yawo a shafukan sada zumunta sun nuna yadda mayaƙan 'yan tawayen suka lalata kabarin na Hafiz al-Assad gabanin cinna masa wuta daga bisani a makabartar da ke mahaifar iyalan na gidan Assad a garin Kardaha da ke yankin arewa maso yammacin lardin Latakia na gabar teku. 'Yan tawayen sun ci gaba da kawar da duk wani mutum mutumi ko kuma manyan hotunan gefen titi da ke ɗauke da kodai Assad ko mahaifinsa don nuna tsananin adawarsu ga shugabancinsa a Siriya. Tana dai sabuwar gwamnatin ƙarƙashin jagorancin Muhammad Al-Bashir sha alwashin dawo da al'amura daidai a ƙasar. Kuda yake ta ce tana fuskantar ƙalubalen kuɗaɗen tafiyarwa a wani yanayi da bayanai ke cewa tuni hada fara dawowa a ƙasar wadda kiris ya rage ta koma kufai bayan yaƙin basasar da aka faro a 2011. Wasu bayanai sun ce ma'aikatu da bankuna sun fara dawo da harkokinsu a birnin na Damascus, kuda yake akwai tarin 'yan gaban goshin gwamnatin Assad waɗanda ke ci gaba da tserewa ƙetare.
A gaishe ki, Azima Bashir Aminu. A jiya Laraba ne Amurka ta ba da sanarwar tsawaita dokar hana zirga-zirgar jiragen Amurka zuwa ƙasar Haiti, inda hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta ƙasar ta shirya hana jiragen sama aiki ƙasa da kafa 10,000 kenan a kusa da babban birnin ƙasar Port-au-Prince. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an samu karuwar aikata laifukan safarar ɗan adam a faɗin duniya sakamakon dalilan da ta ce sun haɗa da tashe-tashen hankula, matsin tattalin arziki da kuma aukuwar bala'i masu alaƙa da sauyin yanayi. Christopher Wray, daraktan hukumar ta FBI ta 'yan sandan tarayya Amurka kenan, wanda Donald Trump ke son ya maye gurbinsa da ɗaya daga cikin abokansa, ya sanar da cewa a shirye yake yi murabus a watan Janairu. Ƙasashen Faransa da Afirka ta Kudu sun rattaba hannu a yarjejeniyar haƙar ma'adinai da Najeriya, abinda zai baiwa kamfanoninsu damar shiga ƙasar domin cin gajiyar wannan ɓangare da aka daɗe da watsi da shi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu akan yarjejeniyar lokacin da ya ziyarci ƙasashen biyu. Wakilin na Abuja, Muhammad Sani Abubakar, Ya tattauna da wani kwararre a ɓangaren ma'adinai, Bello Muhammad Abdullahi, dangane da arzikin da ke wannan ɓangare da kuma rawar da asusun kula da ma'adinai ke takawa. Ga yadda zanta ta ta gudana.
Gidauniyar inganta harkar ma'adanai a Najeriya ta jima a mace, ba a jin ɗuriyarta, sai kusan yanzu aka fara ganin canji. A fahimtar ka na ƙwararre a wannan fannin, me ya kawo haka?
Abu na farko dai shine shugabanci. A gaskiya wannan ma'aikatar ta jima amma ba ta da wani fasali sai zuwan wannan matar yanzu da ta zo ta tsara abubuwan, ta gyara dokan, kuma tana cikin gyaran dokan, sannan ta kawo abubuwa na ci gaba, tana amfani da harkokin ilimi da kimiyya.
Idan ka ce abubuwan ci gaba, me kake nufi?
Ina ne ma'adinan suke a Najeriya? Da ba wanda ya sani, sai dai a yi ta nema ido ruhe. Yanzu an zo an samu data, bayanai, ina ne wannan yake, kuma sannan akwai hotuna waɗanda aka ɗauko daga satellite wanda yake gano akwai gold a nan, akwai copper a nan, akwai lithium a nan. Sannan kuma African Finance Corporation ya zama yanzu za ka iya samun taimako kuɗi daga dala miliyan 5 zuwa miliyan 10 saboda sana'a fito da ma'adanai.
Wannan ɓangare ne da kusan yake janyo kuɗaɗe masu yawan gaske. Wani bambanci aka gani na zahiri da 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 yanzu?
Najeriya bata taɓa aje gwal nata ba a ce gashi an haƙo shi na Najeriya ne. Najeriya yau ta fito da gwal har an aje a bankinta, saboda haka wannan ma'aikatar tasa an sa Najeriya yanzu akan map ɗin duniya ta harkar ma'adanai.
Kuma ɓangaren zuba kuɗi a wannan harka, bincike da namo bayanai abu ne da ke buƙatan kuɗi mai yawan gaske. Mun ga yadda ake a ɓangaren harkar man fetur. Akwai wani bambanci da aka samu na janyo 'yan kasuwa a wannan ɓangare da ƙasashen duniya?
Eh, ƙwarai da gaske. Ai in ka lura ba ƙananan kuɗi ake buƙata ba kamin a yi. Yanzu kana buƙatar kamar miliyan 10 zuwa 20 na dala a ce kamin ma ka fara ka gano irin inda wannan yake, inda wannan yake da inda wannan yake.
Kun yi kayi batun gyaran doka da ake ta yi na wurin inganta wannan ɓangare, kuma kowa ya san cewa yawancin masu haƙan ma'adanai talakawa ne wanda suna yi don abinci ne. Gyare-gyaren nan ya kawo wani canji da zai kare su waɗannan mutane kuwa?
Akwai tsarin da gwamnati ta fito da shi na a daina ma ce musu su haramtattu ne, sannan a ba su taimakon da za a iya taimaka musu, ko jari ne ko kayayyakin aiki. Sannan kuma ga jama'a waɗanda ke da abun hannunsu suna fitowa daga ƙasashen waje suna kawo kuɗi ana zubawa kamar jari. Najeriya na hasara kuɗi kamar dala Amerika miliyan 500 daga waɗannan ayyuka irin.